Idan kana cikin karatu sai ka zo ka kalma ta ƙare da ed. Waɗannan kalamai ba kullum ne suke cewa suke furta wannan ed ɗin ba. Misali, kai ne ka zo ka san kalmar call tana nufin kira. Idan aka ce called, ba za ka ce called ba, sai dai ka ce called. Haka kuma misali za ka ce wash, haka na nufin wanke. In ka zo ka ga haka, ba za ka ce washed ba, sai dai ka ce washed. Ma'ana wannan kana za ka ƙarasa da furucin D ɗin ne, wani lokaci ma T, amma ba sai ka bayyana wannan E ɗin nan ba. Ma'ana za ka ce washed. Kawai kaman mu kwatanta, za ka iya kiran wannan haka. Kawai sai ka zo ka ga iya kalmar haka. Ya za ka kira wannan? Ka san dai ba za ka ce washed ba. So haka za ka kira yawancin kalaman da suke zuwa da ed a cikinsu. Babu wani lokaci da za ka zo ka ga ka ce shed a ciki ko kuma misali led a ciki. Kamar misali wurin cook, girka. Idan muka ce cook, muna nufin girka. Cook the food, girka abincin. So ba za ka zo ka ce don ka ga ed kawai sai ka zo ka ce cooked ba, ba zai ba. Ka ce cooked, cooked. So wannan in ce koyon karatun Turanci ne, amma yana ɗaya daga cikin matsaloli da da yawa muke fama da shi. So za ka ce cooked. Akwai kalamai irinsu da yawa. Wurare da za ka ce ba za ka iya bayyana irin wannan tsari ba, ko kuma in ce ba za ka yi amfani da wannan tsari ba, shine kamar wurin kalma kamar want, wanted. Nan za ka ce wanted, sai dai ba ted ɗin ne za ka ce kai tsaye ba, za ka ce wanted. So wannan ne za mu ce irin su ne kawai ake samun ed ya saba wannan abun da na nuna maka a farko. So don haka, domin ka gyara turancinka da kyau, ka yi ƙoƙari duk inda ka ga ed kada ka furta duka. Wurare kaɗan ne ake furtawa duka ɗin. Akwai kalamai dubbai waɗanda suke da ed amma ba a furta su duka. Idan ka samu wasu, ka gwada, ka ji, ka yi exercise a kai, sannan ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. In ka ji daɗin wannan lesson, ka yi mana like, ka yi sharing, commenting, ka yi subscribing inda ba kai ba. Mun gode sosai Manin Science School, muna masu muku fatan alkhairi, sai mun haɗa wasu darussa na gaba.